Ina gaishe Da sunana Ali Usman.
Sunanka? Daga wani jiha?
Eh, daga Kano State dai yanzu. Ina Kano State.
Sana'an da kake yi?
Ina sana'an fata.
Fata. Ka kai shekara nawa kana wannan sana'a?
Ina jin na fara zuwa wajen da tun 2013.
Shekara ta 2013.
13.
Kake. Fatan a ina kake samo su?
A Khartoum, capital na Sudan.
Ok, daga Sudan kake zuwa?
Yes.
Kake kawo fatan zuwa Najeriya. Wannan sana'an doka ta Najeriya ta baka dama ka yi sana'an nan?
Sosai, doka ta No, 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 no.
Ba sana'a da ta ta ƙetara wa doka ba.
Ba, babu.
To shikenan. Yi mana bayani me yake tafiye da kai.
So abun da yake tafiye da ni, akwai Abubakar da na sayi kayana na tura masa daga wannan Akwai wani gari ana ce da shi Jinaina, border ne daga border between Sudan and Chad.
Ɗan ɗaga murya.
So ina jin tun February 2023 na tura mishi wannan kayan. Da ya tura mishi kaya, normally dama aka sauke kaya ana ƙirga immediately, saboda ba kayan mutum ɗaya ake zuwa a sauke. Ranan da aka sauke, ranan za a ƙirga a yi lissafi. So sai ce ka tura musu kuɗin mota. Akwai kuma irin kamar duty ɗinsu na wajen, ba za su bari a taɓa, kowa yana yin numban shi a ciki. So da wannan numban ake gane na kowa. To aka ware za a ƙirga a ce kai kuɗin leburorinka kaza, kuɗin duty da za a sallami custom na ƙasan kaza. So that shi kuma wanda ka tura agent zai ɗebe sai je ya aje inda yake haɗa kayan shi kamin ya yi lodi. So time da na tura masa kaya an loda, ya zo ya rinƙa damuna akan cewa ga mota yana tsaye fa, ana jiran wannan kayan ya zo a yi offloading, ana offloading, ana sallaman su za a transload. Ya matsa mun, mota bai je da wuri ba ma suka samu matsala. Ya ce in tura masa namban driver da in snapping motan in tura so that yana shigowa ko da dare ne in ya gani ya sani. Na yi snapping na mota, na tura mishi namban driver, ya zo mota ya shiga, ya kira ni. Mota ya shiga? Eh, ya shiga. To an sauke kaya? Ce an sauke. An ƙirga? Sai fara ce min ba ƙirga ba. Sai da aka yi kusan one week ta inda na fara gane akwai Sati ɗaya.
Me one week da Hausa?
To ta inda na gane akwai matsala kenan. Aka zo dai aka yi lissafi, sai ya ce min eh, an ƙirga kaya. Yanzu kayanka an samu guda 1,558. Sai na ce masa da 60 ne. Sai ce akwai wanda suka fara ƙirga, lalle an samu da 60 ɗin, amma tunda lissafi guda biyu ne babu. Na ce ba damuwa. Guda biyu ba matsala, za a iya samu a cikin za a ɗauka. Sai ce me kuɗinka kaza kaza kaza, ya bani account ɗin wani a Maiduguri. Dama normally Maiduguri ɗin muke ba da kuɗin sai a tura musu su karɓa wajen 'yan canji a can. Sai na bayar, ya karɓa, ya kira ni ya ce ya karɓi kuɗi. So da karɓan wannan kuɗin.
Nawa ne kuɗin?
Kuɗin da na tura mishi?
Na'am.
Na tura mishi is it 400 and 400 plus dai kuɗin na tura mishi.
Da Hausa fa? 100,000.
400,000 da wani abu. Ina da shi a rubuce.
Kuɗin fatan kenan.
A'a, ba kuɗin fata ba, kuɗin dai lebura da kuɗin da za a sallami ma'aikatan wajen kamin su bari. Kasan suna turo custom ɗinsu wajen. An yana sauka ana sallaman su.
Na'am.
So na tura mishi ya karɓi wannan kuɗin. So daga wannan kuɗin ya daina ɗaukan waya. So da ya daina ɗaukan wayata, sai da aka kai kusan 70 days, ya kai kwana 70 da wani abu. Sai aka fara yaƙi a Khartoum. So da aka fara yaƙi a Khartoum sai ya yi amfani da wannan daman, saboda abu ne a buɗe kowa ya sani. Ya yi amfani da wannan abu a wajen da ya ɓatar da wannan kayan, damuna ya sauka, shi yana son a ce yaƙi ya zo ya ci kaya a wajen. Sojojin wajen ma sai da suka yi masa duka, da ya zo Maiduguri sai da ya kwanta a asibiti, saboda ya zauna kowa ya bar wajen yana ɗaukan kayan mutane. So aka zo aka yi wannan lissafi. Ya zo sai na ɗauki abun nan. Akwai wani mai gidanmu a can wanda muka je muke sauka a wajen shi. Sai na kira shi, ana ce da shi Abba Gana, shi ma Kanuri ne, ɗan Maiduguri, ɗan uwansu ne, saboda duk su suka yi dominating wannan harkar.
Sunansa mene?
Abba Gana, shi yana can muna sauka a wajen shi ne. Sai na kira na ce ya ba na gashi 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 abin da yake faruwa. Sai ce ni na ɗauka kayan ka ma ka siyar. Na ce wallahi Abubakar har yanzu kayana yana hannun shi. Bai loda ba. Na ce wallahi yana har yanzu kayana yana Jinaina. Sai ce me ya faru, baka tura kuɗi? Na ce komai kuɗin borsa lebura na tura. Daman normally sai kaya ya hau mota za su tambaye advance da zaka ba driver. Na ce to ba a je wannan abu ba. Sai ce to ya haƙuri ka jira ni. Sai ya kira akwai wani ana ce da shi Abubakar Mahmud, a ɗaki ɗaya suke kwana. Sai ce wa Abubakar magana akan Kanali. Sai masa magana, sai yake cewa eh wallahi za ka za me me. Sai ce baka kyauta ba, ba haka ake. Ya baka amana, bayan nan sai ka riƙe mishi amana. To a nan ne sai mun magana ta WhatsApp.
Ya zan je in kai ƙaran shi? Na ce ba wai ƙaran ka na kai, zan baka dukiyata fiye da kwana 70. Waɗanda suka loda kaya bayana sun sayar da kayansu sun koma, ka riƙe mun kayana. Sai ce ba damuwa, akwai lodin da za a yi. To daga nan har yaƙi sai ya zo wannan Jinaina ɗin, bodan Sudan da Chad. Ya kai kwana 70 kamin yaƙin ya zo wajen.
Kafin yaƙin ta zo.
Yawwa, to da yaƙi ya zo wajen sai aka zo ana kashe mutane a wajen, kowa sai gudu. Su agent ɗin dukansu 'yan Maiduguri ne da leburorinsu dukansu 'yan Maiduguri ne. Sai suka bar wajen, kowa sai gudu. Shi Abubakar shi kaɗai ya rage a garin. Sai da ta kai soja suka yi mishi duka, ya zo ya jinya a Maiduguri. So da muka ga wannan abun sai aka ce yanzu ƙungiyan fata na Maiduguri, sojojin can akwai irin 'yan ƙasa can waɗanda ake sauka a gidansu, sun je sun samu mutane, damuna ya zo ya ɓata kayan mutane, su taimaka. Sai aka yi yarjejeniya da sojojin, sai suka ce to za a yadda amma su za su fitar da kaya. Akwai wani gari ana ce da shi Adare, Adare ɗin Chad ne. To daga wajen aka ɗauki kayan, bai wuce a ce kilomita ko 7 ba. Abun da muke ɗaukan fata tun daga wajen har Maiduguri baya wuce 3000 plus, amma daga wannan wajen kilomita 7 nan 2000 suka yi mana lissafi. Aka ce duk wanda yake so zai ba da kuɗi cash, saboda sojoji ne ɗari ɗari suke ɗauka irin Land Rover. In suka ɗauka za a ƙirga kuɗi a ba su, je su zubar. Sai aka ce to ni fa akwai wakili na yana Maiduguri, sai ya kira ni, Alhaji Ali, na ce eh gashi gashi ga hanyar da aka samu fa, 'yan Maiduguri za su je su ɗauki kayansu. To sai na ce ni ma ya yi musu magana ɗauki na. Sai aka yi musu magana suka ce kayan Abubakar dai ba za su taɓa ba. Meanwhile sun san ɓarnar da aka yi a cikin kayan tunda a waje ɗaya suke a can zaune. Tare suke cin abinci, yaren su ɗaya, komai da komai, sun san an taɓa kayan, sun san me yake tafiya. Muka buga muka buga da aka yi ta lobby, muka yi ta bibiya, shi abokina a Maiduguri yake. Ya ta suka ce to za su ɗauka amma a gaya Abubakar ya zo ya tsaya wajen kayan nan. Tunda sun san me yake tafiya a cikin kayan an taɓa. Sai na ce Alhaji Abdullahi, to kai Abubakar in muka yi mishi waya baya ɗauka. Ya ce in mishi WhatsApp, na yi mishi WhatsApp sai da ya kusan kwana 3 sai ya buɗe amma bai yi min magana ba. Wannan magana sai ya wuce. Alhaji Abdullahi da ya matsa sai aka matsa wa shi Abba Gana ɗin da Abubakar Mahmud da yake wajen su ɗaya. Sai suka ce to gashi an tura kuɗi, suka ce mu tura 1 million naira. Sai muka canja saifa sai aka tura musu wannan 1 million naira.
Nawa? Miliyan 1.
Na Najeriya ba kamin su taɓa kayan. Tunda sun ɗauki kaya komai da komai sauran kayana a wajen. Sai suka ce Abubakar an ce mu ɗauki kayan Alhaji Ali. Ka zo ka tsaya yana wajen suka ƙirga kaya. Abubakar nawa muka samu kaya? Ga mun samu fata 1,000 da guda biyu. Haka ne, haka ne. To kayan da muka samu a wajen ka kenan. Akwai fatan kai, sun ce mana akwai fatan kai, shi ba mu samu ba. Haka ne, eh haka ne. Aka ɗauki kaya aka zo aka zuba a Adare. Shi ma ya zo wajen wanda ya jiƙe ma yake taya su suke shanyawa. Da suka gaya mana sai
A cikin 1,002 ɗin akwai waɗanda suka jiƙe.
Akwai guda 192 ne suka jiƙe suka lalace da aka kawo nan ko kuɗin mota ma ba su yi ba, ba su mayar mun ba. So sai muka yi wannan, sai na ce to yanzu Abubakar na kira shi ya ƙi ɗauka. Ina abun nan sai na ga yana online, sai na kira shi sai ya ƙi ɗauka. Ina Maiduguri time ɗin. Sai shi Alhaji Audu wakili na wanda in kaya zo yake karɓa ɗin sai ya ce yanzu akwai 'yan uwan shi mu je mu yi musu magana. Muka yi musu magana suka ce ba su gobe za su yi magana da shi. Suka je suka yi magana da shi bai responding ba, bai dawo ba. Sai Alhaji Audu ɗin wakili na ya ban shawara ya ce yanzu fa abin da yake tafiyan nan fa mu je wajen Jidda, chairman na state na wannan business ɗin na kasuwancin. Akwai local government chairman, akwai na state. Sai na ce to sai muka je muka samu Jidda. Jidda gashi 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 ga abin da Abubakar ya yi, ga abin da Abubakar ya yi. Amma gashi sai ya ce ni ba ruwana da Abubakar, ni kaina Zamzam ɗina. Meanwhile Jidda ɗin yana auren ƙanwansa shi chairman ɗin. Zamzam ɗina da na siya shi aka bawa za a loda, ya ce in tura kuɗin mota, na tura ba Zamzam ba kuɗin mota. Ni Abubakar ba ruwana, duk abin da kuke so ku je ku ɗauki mataki, abin da ka ga za ka yi kuɗin ka ya fita ka je ka ɗauki mataki. Sai muka ce mun gode. Muka tashi muka sake shawara da shi wannan abokina wakili na ɗin, tunda ni ba a Maiduguri nake ba. Na ce to yanzu Alhaji Abdullahi me yake? Ya ce tunda ya ce ya cire hannunsa. Sai muka sake zuwa muka samu wani ɗan uwansa muka yi masa magana, suka yi ta irin wana dai na yi kusan kwana 13 a Maiduguri. Ni da in na je kwana ɗaya nake ko kwana 2.
Na gama wannan, na dawo gida, na zo na gama lissafi na. Sai akwai wani yana aiki a wannan force headquarter, yana Kano. Sai na je sai na same shi. Na je sai na nuna masa gashi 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 gashi, ga abun da yake tafiya, ga abun da yake tafiya. Sai ce min in yi haƙuri, zai zo weekend Kano, in ya zo zai kira ni don sa. Ya zo ya kira ni, ya ce in je in yi masa a rubuce in turo masa. Na ce ba damuwa. Na yi masa a rubuce ya ce zai dawo, in ya zo duk abun da ake ciki zai kira ni zai gaya min. Ya zo ya kira ni for the first time, ya ce in tura mishi 120,000, ai akwai ma'aikatansu waye waye kaza kaza, sai an bi an yi waye waye. Na tura masa saboda ya nuna kamar zai taimake ni. Wannan ya wuce, sai aka ce to yanzu magana za a je a kama Abubakar. To ya za a je? In ɗauka musu mota shi. Za su tafi da mota na, in za su zo in ɗauka musu. Sai waɗanda ya turan sai suka ce su ba za su tafi a mota ba sai a jirgi. Sai na ce ba damuwa, zan biya kuɗin jirgi. Suka zo nan suka kira ni, ticket sun siya ticket su biyu ne 200,000. Na tura musu 200,000, suka ce kuma sai na ba su 150,000.
'Yan sanda ne?
Eh, sai na sake tura musu wannan a force headquarter.
Daga wani Nan force headquarter.
Interpol, yes.
Interpol.
Interpol, eh. Sai na tura musu wannan 150,000. In ga zama 350,000 na tura musu a take kenan.
A je a kama Abubakar.
A je akan Abubakar. So kamin a je sai suka ce min to amma akwai abu guda ɗaya. Kaga yanzu ba za mu tashi mu je ba, Abubakar baya hannu. Kai yadda za a yi Abubakar ya je yana hannu a Maiduguri, muna zuwa kai ɗaukan shi za mu yi. Sai na ce ba damuwa. Sai na je ya ce da za a yi akan Abubakar. Sai na ji SID na police na Borno, police headquarters, sai na je na haɗa. Su ma dai ni na san mene a wajen, tunda su ban sa su ciki ba. Tunda su ba su yi min laifi. Aiki na sa su. Ni na san nawa na kashe. Suka je suka kama Abubakar, suka kawo shi, suka ajiye shi ranar Tuesday. Su kuma nan ranar Wednesday sai suka tashi suka tafi. Da yamma, jirgin yamma suka bi, da dare suka sauka a can. Suka kwana, washe gari Thursday sai suka zo da Abubakar. Suka kira ni da yamma sun zo da Abubakar, saboda haka in zo, kamin in zo sun ɗauki statement. No, na yi haƙuri, akwai abu ne ɗan manta.
Na.
Shi wannan ƙanan wanda ya ce ba ruwan shi, shi chairman ɗin. Da aka Yawwa, yana auren
Wanda ya ce shi ma ya bashi kuɗin.
Zamzam.
A mishi zamzam, ba zamzam ba kuɗi.
Ba zanzan ba kuɗi. Shi ma da zai gan shi zai ɗauki mataki a kan shi. To da aka kawo shi wannan SID ɗin, sai ya je ta neman a bashi belinsa, baya son ya kwana a wajen tunda ya 2 days a wajen. Ya ce da yake su suna al'amarin su, chairman ne na state da commissioner
Shi ya je ya belin Abubakar ɗin.
Ya ɗauka a wajen ake case ɗin. Sai polisan wajen suka ce wannan case fa su ma an sa su su aje shi ne, case na Abuja ne. Ya ce ba da za a ba da belin shi, suka ce, ya ce to yana roƙo baya son ya kwana a nan, a bashi shi ya tafi da shi gida. In 'yan Abujan sun zo a kira shi zai kawo Abubakar. 'Yan Abuja suka sauka da yamma aka Abubakar, shine sai ya kira Abubakar. Abubakar ma ya kashe wayansa lokacin yana caji, ya tafi wani waje. Ya buga ya buga har ya shiga damuwa lokacin, har suna cewa to kaga kai za mu riƙe, suna mishi wasa. Ba za su riƙe shi ba amma suna nuna masa haka tunda babban mutum ne. Sai suke cewa to ana can sai aka sake gwada namban Abubakar. Sai ya shiga. Sai ya ce Abubakar ka zo yanzu ina wajen mutanenka, ka zo a gama maganar nan a watsar da maganar nan. Wayo suka yi masa, da ba su yi masa wayo ma zai gudu. Ya zo sai suka gan shi. Suka riƙe Abubakar. A wajen da aka riƙe Abubakar su Jidda ɗin akwai wakili na wajen, sai suka rinƙa zagin shi. Ai kai ka zuga Alhaji Ali ya tafi Abujan, ku tafi Abujan, meye a Abuja, meye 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 dai. Suka kawo Abubakar, ni ma na zo aka ɗauki statement aka yi komai da komai. Na zo nan ranar Juma'a. So shi Oga SP ɗin da case ɗin yake hannun shi, shi Oga Ɗanladi wanda na samu na ba case ɗin. Da na zo ranar Juma'a shi kuma ya tafi Kano. Sai da na zauna garin nan har ranar Tuesday, a hotel nake zama in na zo. Wannan shine na takwas da nake zuwa garin nan. Ba zuwan da zan yi ban kuɗin mota ma ina kashe kusan 70,000 ne. Kuɗin hotel kan hotel da nake zama 25,000 nake zama.
Ikon Allah.
Ina ji ko?
Na'am.
So sai aka zo Abubakar. Na zo suka zo aka ɗauki statement ɗina aka yi meye meye. Ah, bayan na tafi da kwana ɗaya na bar garin nan. Sai wannan abokina ɗin sai ya ce Alhaji Ali kun gama case ne, na ga fa Abubakar a Maiduguri. Na ce ka ga Abubakar a Maiduguri? Sai ya ce mun eh. Abubakar na ce ba. Ya ce a to ban san Abubakar ba ne. Sai na ɗauki waya sai na kira shi Oga Ɗanladi ɗin sai ya ki ɗauka. Na kira shi ya ki ɗauka. Na kira shi na uku sai ya ki ɗauka. To akwai wanda ya connecting ɗina da sai na kira shi sai ya kira sai ya ce ai ko na mishi bayani ba zai gane, bai san aikin police ba. Na ce ni in kawo case in ban san aikin police ba kenan na zama mahaukaci, ban san me nake ba. Ai in ban san me nake ba zan zo wajen ku ba ai. Bail ko za ku ba da beli, za ku ba shi beli akan ku faɗin nan daga zuwa ku ɗauko shi na kashe kuɗi ya kai 1.1 and 90,000 abun nan.
1 million 190 na yi lissafi abin da na kashe.
Miliyan ɗaya da dubu ɗari da casa'in.
Da dubu ɗari da casa'in abin da na kashe. Yanzu a tafiyan da muke na kashe ya kai 2 million a tafiyan nan. Muka zo na ce ai bai kamata ba. A'a, da ya ga na matsa ba zan yi haƙuri ba. Ya ce in yi haƙuri zai kira ni. Da daddare sai ya kira ni. Mun ga Abubakar zai dawo ranar sati 2. Kai ma ka zo sati 2. Amma ya yi involving ɗin wa'yansu mutane. Na ce wa'yannan mutane sai dai ka zo. Na ce ku gaya mun. Ya ce ya ba su namban mutanen ma sun tura musu abun nan sun gayyace su.
Na'am.
Na ce to ba damuwa. Wa'yannan abokanansa ɗin ne. To ɗaya yana Sudan, ɗaya ya zo Maiduguri. Da muka tashi zuwa su sun zo daban daban muka zo. Ni na zo da safe, in san Maiduguri zuwa garin nan akwai nisa, ni daga Kano na zo nan. Da suka zo da safe sai muka tafi. Abubakar yana nan, shi da yake mai accuse, sai da muka je wajen kusan ƙarfe 12 wai muna tambayan IPO yana cewa bai da lafiya, yana gida yana bacci ne, amma bari in kira shi. Ni fa na zo na zama enemy na IPO, faɗa muke da shi. Sai da ya ce zai ci mutunci.
Wato shi ASP Ɗanladi ɗin ko wane?
A'a, IPO yaronsa wanda IPO da ya haɗa mu ya yi mana kitchen yaronsa ne.
To me sunan shi?
Me sunan shi?
Muhammad Liman.
Muhammad Liman.
Liman, yes.
Menene matsayinsa?
Shi SP ne.
SP.
Yes.
Na'am.
So Abubakar ya zo, saura mutum ɗaya shi yana Sudan an tura masa sai aka ce bai zo ba. Aka zo aka zauna ya ce ai wannan fatan ba shi ya ɗauko ba, ba shi ya yi kaza kaza ba, amma sai ai me aka ce to case ɗinku ya sake zama sallah ta zo. Tunda wancan zai zo sallah ku yi haƙuri ku zo gaba ɗayanku. Wancan da ya ji bayanin kawai sai ya baro Sudan, wallahi tallahi ya ce mun bai da ko naira, babban mota an loda fata ya hau ya biyo ya zo wannan ya zo Chad. Daga Chad ne ya iya zuwa ya zo Gamboru ya zo Maiduguri. Dan ya tsorata an ce za a je a kamo shi a can. Kuma ya san yana da gaskiya bai da laifi, ni na sani. So ya zo muka haɗu suka ba bayan sallah da sati biyu, bayan sallah da sati biyu still muka zo. Aka zauna aka yi magana suka ce to me yake faruwa? Suka ce Abubakar bare bari ne 'yan uwansa duka yaren su ɗaya. Abubakar eh da za mu ɗauki kaya muka yi da kai. An sha mu ci ɗauki kaya muka ce kayanka ne ba za mu ɗauka ba. Da aka matsa kana tsaye muka ɗauki kaya ko baka tsaye? Ce ina tsaye har na taya ku shanya wani fata. Shi a wajen fa yake faɗa gaban su ASP CSP ɗin. Har ka taya su eh kaya nan mun samu guda 1,000 da guda biyu. Babu fatan kai. Babu sauran guda 558. Sai shi Oga Ɗanladi ɗin yana zaune, IPO ɗin yana gefe. Ina ka sa musu kayansu? Eh yanzu oga ina son in ganka dai zo sai ce a'a suna nan mu yi magana a nan. Dan lokacin da farin shi CSP ɗin ya nemi ya taimake ni. Daga baya ne ya juye kuma wannan IPO ɗin shi ya juya shi tunda yaronsa ne tare suke aiki. Sai ce babu. Sai ce to Alhaji Ali Kaji daman ni na kayan nan ya wahalar da waɗannan bayan Allah nan ne. Kayan nan har da ka nuna min a waya duk lissafin da kuke da kaya sauka a hannun shi komai da komai kuma ga abun da ka faɗa kuma duk waje ɗaya kuke kuna harkar nan na san kayanka yana hannun shi amma tun da ya sa su a ciki dole sai mun gayyato su sai ya ce an danne masa haƙƙinsa. To yanzu ku wallahi roƙon su yayi ya ba su haƙuri ya ce mun sa ku wahala aƙalla kowanku sai ya kashe tun da hotel kowansu ya sauka. Kuma daga Maiduguri zuwa garin nan aƙalla su kashe 70,000 naira banda hotel. Ya ba su haƙuri ya ce ku yafe ni gashi gashi ga ɗan uwanku shi ya ja muku. Ya ce ba komai. Aka yi addu'a aka ce to kai Abubakar ya za ka yi ka ba bawan Allah nan kuɗinsa.
Na'am.
Yana kame kame sai na ce a tura mu court sai ya ce a shi Abubakar ya ce ba za a tura mu. Me kake so? Ya ce zai biya kuɗin amma kuɗin da zai biya tunda kaya bai zo Najeriya ba a yi lissafin price ɗin can ya biya ni. Na ce ni ko ban yi. Daga ci sai police ɗin ya ce shi ogan ya ce Alhaji Ali abin da nake so daga kai yaro ne kuma kana da harkokinka na yi kai ya zo ya ɓata ma lokaci. Mu muke case ɗin nan ka yadda evidence ne mu rubuta in ya so in ya kawo wannan kuɗin sai ka ci gaba ka nemi sauran kuɗinka.
Na'am.
Kin ga tunda na ga kaman zai taimake ni sai na yi accepting. Aka zo aka yi lissafin 12 million and 10,000 and 22,000 and 88.8.
Yi da To ka yi da Hausa miliyan sha biyu.
Yau miliyan 12 da dubu goma da dubu goma da naira 222.88.
Na'am. Da dubu goma. Kuɗin Fatan kenan gaba
A'a, ba wai kuɗin fata gaba ɗaya lokacin da muka yi lissafi is 22,000 and 8,000, 22 million, miliyan 22 da miliyan 8. Shine kuɗin.
To shi miliyan 12 na menene?
Akan ciwon shi zai biya tun da kaya bai zo ba. Ai kin ga shi yayi lissafin wai a tun da sun san me muke saya a can ai.
A can gurin.
Eh, ya san komai, ya san me muke saya a can. Na ce to ba dama. Shi police ne ya ce, "Alhaji Ali, kar ka damu, ai mu muke case ɗin nan." Na ce eh, ka bari duk abun da yake so, mu dai muna son mu kama shi yayi accepting. Mun san shi ne, yayi accepting.
Ya yadda.
Ya yadda mu rubuta. Kaga ka samu hujja.
Mai ya amince?
Eh, ya amince. Aka rubuta, da aka gama rubuta sai ya ce to shi ma a taimaka masa a bashi kwafi ɗaya don zai je ya samu ƴan uwansa ya nuna musu ga abin da ya shiga, meye meye, kaza kaza, taimaka masa ya zo ya biya wannan kuɗi. Sai nake cewa, "Oga Ɗanladi, ni fa kuɗin nan da kuke magana ne." Haji Ali, ka yi haƙuri, mu muke case ɗin nan. Sai na ce kai ya je. Sai ya ce mun, "To ai Oga Ɗanladi, in na zo da miliyan 6 ai za ku sake ɗaga mun ƙafa ko wata ɗaya a wannan kuɗin." Sai na ce ni ba zan yadda ba. Ya ce, "Me yasa ka cika magana ne? Kai shiru, ai ya zo hannu ai." Sai na ce ba damuwa.
Wato dai suna da yi da hankalinka ya kwanta.
Hankali na ya kwanta.
Suna nuna maka cewa su sun riƙe case ɗin nan da mahimmanci kuma Allah da za su bi maka haƙƙinka yadda ya kasance, yadda ya kamata.
Da mahimmanci. Yauwa, sai na ce sai na ce ba damuwa. Wannan agreement ɗin da aka yi a cikin watan 6 na bara, 26 ga watan 6 2024 muka yi wannan agreement. Sai ya ce mu bashi 26 ga watan 7.
Wata ɗaya kenan.
Wata ɗaya. Ya ce amma in ya kawo miliyan 6 za a ɗaga masa kafa. Haka muka na ce, suka ce za su ajiye in ba zan karɓa ba, in ya ci ko sai a bani, in ya so in ma ba zan yadda ba zan yi claiming sauran kuɗi na, ai su ne shaidu. Kin ga ai sun nuna za su taimake ni. To a wannan tafiyan a kawo wannan kuɗin na wata ɗaya shine ya zo garin nan, in na buga musu waya ba sa ɗauka.
Shi CSP ɗin da SP.
Shi CSP ɗin Da SP.
CSP waye?
In a Ɗanladi Aliyu, akwai numban shi.
Ɗanladi Aliyu.
Eh.
Shi yana nan headquarter.
Ina kai ki, ai ban gama magana.
Na sani.
Yau.
Tambaya nake maka, yana nan headquarter.
An yi mishi transfer a office ɗin. Dan har IG na je wajen IG, IG ai. To ina magana ne kamin in zo kan abun nan ɗinsa.
Tambaya nake maka, ranka ya daɗe.
Eh.
Shi CSP Ɗanladi.
Eh.
Shi yana headquarter ne da ko?
Yana headquarter, eh, yana.
Kafin haka za ka yi musu transfer.
Aka zo aka yi masa.
Kuma su ne suke bibiyan wannan case ɗin.
Su suke bibiyan case ɗin.
Kuma shi ne ya sa ka kwantar da hankalinka.
Shi ya sa na kwantar da hankali.
Wato ya nuna maka cewa kar ka damu.
Haka.
Suna riƙe da case ɗin da kyau kuma za su bi maka haƙƙinka.
Haka ne.
Sai shi kuma SP mai suna
SP. Muhammad Liman.
Ambal.
Muhammad
Muhammad Liman.
Muhammad Liman.
Liman. Yes.
Su biyu.
Eh.
Ka zo Abuja bayan an riga an kulle wannan yarjejeniyan da cewa a ranar 26 ga watan 6 shekara ta 2024 za a baka miliyan goma sha Da dubu goma.
12 da dubu goma.
Amma 26 ga watan 7 shekara ta 2024 za a baka miliyan 6. Ko ba haka ba?
A na ce ba zan karɓa ba, sai ya tafi akan zai kawo kuɗin.
Sai ya tafi akan cewa zai kawo kuɗin gabaki ɗaya.
Yes, eh.
Shine har yanzu bai kawo kuɗin ba.
Shi ne har yanzu bai kawo kuɗin ba.
To ci gaba.
Kina ji ko?
Na.
Da na zo kamar dai sun yi min wani abu. Da suka ce sai na sake kiran SP. Bayan an yi wannan gaba ɗaya sai yake cewa yanzu Alhaji Ali, shi CSP Aliyu Ɗanladi. Sai na kira shi. Na ce Oga Ɗanladi, gashi gashi ga abin da muka yi. Kamar su yi ma sai da yi kusan wata 6 ban ma sake ni shauraron su ba. Sai can wani abu sai ya zo min. Na ce ya zan je in bar kuɗi na haka? Sai na yi magana da shi, sai ce yanzu abin da nake so da kai Alhaji Ali, ka turo 20,000, za mu ɗauki file ɗinka za mu kai shi legal department su je a yi komai da komai mu tura kotu. A lokacin ma ni na accepting tunda na kamar yana backing ɗina, yana son kuɗi na fita, kamar wani abin kirki yake shirya min. Sai na ce ba damuwa. Wallahi tun da na tura masa shine last kuɗin da na tura masa 20,000. Bai sake kira na ba, in na kira shi baya ɗauka. Da aka zo aka jima shine sai na tashi sai na ce to ni tun da wannan abun sun zo min da haka, polisawan nan ko saboda su ba zan bar maganan nan ba. Ban san me suka kulla da su Abubakar ba. Sai na zo garin nan na samu hanya na je na ga AIG na Interpol ɗin. For the first time na je na gan shi.
Ci gaba da magananka.
Na je na gan shi. Da na gan shi sai muka yi magana da shi. Ina zuwa ya ce meye problem ɗina? Na ce gashi ga, ya ce ai Ɗanladi I mishi transfer baya nan yanzu. Sai waye? Na ce akwai IPO yaronsa. Waye? Na ce Muhammad Liman.
Sai ya kira PN sa, ya ce, "Ka san Muhammad Liman?" Sai ya ce, "Eh, yana kaza kaza." Sai ya je kira wani, ya ce ka, ya ce yana team ɗin waye waye, ya ce to kira shi. Aka ya ce sa hands free, shi AIG ɗin aka sa hands free. Yake cewa, "Ka san Alhaji Ali wannan daga Maiduguri waye daga Kano, yana Kano yana?" Ya ce ya san shi. Ina file na case ɗin shi? Sai ya ce file ɗin yana nan, sai ya je ya duba. Sai AIG ya ce, "Ba ka duba ba, ka je ka kamo file ɗin yanzu a gabana in gani."
Na'am.
Shi AIG shi ne sai fin yake cewa fa ba ni nake magana ba, AIG ne yake ma magana fa. Can da zai zo da file ɗin, sai zo da wani yaro akan cewa ai kusan shekaru wata 9 da wani abu file ɗin yana wajen shida da wani abu, file ɗin yana wajen wannan yaron. Sai aka ce, "Me yasa an baka file duk wannan tsayo tsayo abun nan wata 6 da wani abu baka iya ka abun nan ba? Za a tura mutane kotu, za a yi meme, ka je ka aje file." Shi yaron ashe ƙarya, shi wannan ya je ya haɗa baki da shi saboda an je wajen manyan su zai ɗan yi bakin ɗin shi. Sai aka ce to in yi haƙuri in kwana gobe. Shi AIG ɗin sai ya tura ni wajen DC investigation, duk suna cikin waje ɗaya. Sai ya kira commissioner police nasu na wajen, sai ya ce to case ɗin nan na baku a hannunku, wannan mutumin ku bi masa haƙƙinsa. Sai DC investigation, sunan shi Patrick, na ba da number, sai ya ce ba damuwa, in kwana gobe in zo in same shi ƙarfe 9 a Interpol.
Na'am.
Ƙarfe 9 na je na same shi. Da na je na same shi, sai ya ɗauke ni, sai ya kai ni wajen DC legal na department na gaba ɗaya nasu. Muna shiga ƙwanƙwasa ƙofa, ya yi magana da sai ya ce in shigo. Na shigo, ya masa bayani, sai aka ce Liman ya shigo da file ɗin. Ya duba file, ya ce, "A'a, ai na ka je ka aje file ɗin nan?" Sai ya ce ai ya ba wani. Aka ce ya kira yaron. Da yaron ya shigo, sai aka ce ni in fita, shi Liman ɗin mai case ɗin IPO ɗin ya fita. Sai aka wa yaron faɗa, sai yaron yake nuna musu kawai ya zo ya rufa masa asiri ne. Shine sai aka yi masa faɗa. Aka ce zai bai san komai ba, aka ce ai ya sun ɓoye file ɗin da ai sun ɗauka ni na bar magana.
Wato shi bai san komai dangane da kes ɗin ba, shi ya amfani da shi ne.
Eh, sun ɓoye file ɗin.
Amma kana ganin shi wannan mutumin nan Malam Abubakar nan bai ba su wani abu ba domin su dakwafar da kes ɗin?
Eh to kin san ai ba zai zama banza haka kawai ba. Amma kin ga ba zan iya cewa ba tunda ba ido na ba.
Tunda ba ido ba, ƙwarai da gaske.
Yauwa, amma ni na san magana ba zai kasance kawai haka nan su rabu da shi ba. Amma tunda ba zan iya cewa ya ba su bai ba su ban sani ba. Sai dai an bi mun haƙina za a iya gane wannan.
Haka.
Kin gane ko? So sai muka je wajen shi, sai muka shiga, sai yake gaya mun, yake cewa ai ya wa yaron faɗa, in yayi wasa zai san shanin ɗinsa. Za a haɗa baki da shi. Abun da yake
Ci gaba, ci gaba da maganarka.
ɓata aikinmu kenan. Suka yi faɗa dai, suka yi waye waye, suka yi magana, suka yi waye waye. Sai ya ce to ya ba shi sati ɗaya tun da shi aka kawo file ɗin, ya ba shi sati ɗaya ya je ya gama aikin file ɗin. Sai ya ce gobe goben nan ma zai gama. Ya ce ka tafi, na baka sati ɗaya. So ni ina fita sai na ce musu tun da hotel nake zama ina kashe kuɗi ya yawa a hotel. Ni zan tafi Kano. Tun da AIG ya ce.